السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammacin Alhamis, wanda shine 4 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara na 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan uku miladiya shekara 2024. Wannan shine majalisinmu na huɗu a wannan wata mai albarka a tafsirin wannan shekara. Muna addu'a Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin abin da za mu faɗa da abin da za mu ji, ya daidaita harshen mu ya faɗi daidai, ya kuma sa mu ji daidai, ya azurta mu da aiki da daidai din. Allah Ubangiji ya kare mu da faɗin san rai ko tuntuɓar harshe. Muna nan dai cikin Suratu Maryam. Jiya mun kwana aya ta nawa ne, Allah rama?
10.
Aya ta 10 daidai. Yau za mu tashi aya ta 11 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Na idan ba mu manta ba, jiya karatu ayoyi suna magana akan wato tun daga lokacin da Annabi Zakariya alaihi salam ya roƙi Allah ya bashi ɗa, kuma Allah Ubangiji ya amsa masa wannan addu'a bayan ya yi bayanin dalilinsa na cewa wa inni khiftu al-mawaliya, wato yana jin tsoron danginsa, kamar yadda malamai suka faɗa cewa ya lura ba su damu da addini sosai ba, to idan ya tafi akwai yiwuwan su bar addini ya shiga wani hali. Sai ya nemi Allah Ubangiji ya ba shi ɗa, kuma Allah ya ba shi alamomi na cewa ba zai iya mutane magana ba talata layalin sawiyan, ko dai ya zama sawiyan ɗin nan sifa ce ta kwanaki, ya zama kwanaki 3 a jere, ko kuma sawiyan ya zama sifa ce ta shi Annabi Zakariya, ma'ana kwana 3 ba zai iya magana ba, kuma sawiyan lafiyan shi kalau, ba rashin lafiya ce za ta hana shi magana ba. Sauraka yanzu ya nemi a nuna mishi alama, kuma an faɗa mishi ga abin da zai faru. Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab, to sai ya fita zuwa ga mutanensa, wato al'ummar da yake tare da su, wanda yake jagorantar su sallah, yake karantar da su addini. Sai ya fita zuwa gare su min al-mihrab, daga ainihin al-mihrab. Al-mihrab shine arfa'ul mawadi wa ashraful majalis, wuri ne na zama, shine mafi ɗaukakan wuri kuma shine mafi darajar wuri. Wurin yana ɗan bisa, kamar dai high table haka wurin yake.
A wurin zama shine al-mihrab. Ya fita wurin mutanensa a mihrab, wurin da ake ibada. Shi kalmar al-mihrab din, malamai suka ce asalinta an ciro ta ne daga alharbu ko kuma alharab. Idan ka ce alharb, kai mara'un sukun kenan, daga yaki. Wato idan mutum ya shiga wurin, kamar yana yaki da shaidan ne. Mun fahimta ko? Idan kuma kai ma ra'un fatha, alharab, sai ya zama daga gajiya kenan. Idan mutum ya shiga wannan wurin, zai ta ibada, zai ta ibada har zai gaji, tunda babu wani abu da zai shagaltar da shi, ibadar kawai zai riƙa yi. To dai fita wurin mutanensa a wannan mihrab din, kada ku manta, a nan aka masa bisharan kuma dama zai samu ɗa. Kuma da ya je wurin ne alamar kuma ta ƙara bayyana, saboda ai a can cikin suratul Ali Imran Allah ce: fanadatu mala'ikatu wa huwa qa'imun Yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya.
يصلي في المحراب.
Yana wannan mihrab din yana sallah, Allah Ubangiji ya aiko mala'ika ya masa bushara da haihuwar ɗa. To kuma a wurin ne kuma alamar ta zo. Da ya kasa magana, fa'auha ilaihim, sai ya yi musu ishara. Nan fa'auha ilaihim, ai sai ya musu magana, amma ta hanyar mene? Ta hanyar ishara. Tunda dama an ce ba zai iya komai ba a cikin Ala Imran illa ramza. To ramza ɗin nan shine ishara. To fa'auha ilaihim, sai musu ishara, an sabbihu, cewa ku riƙa yin tasbihi. Wasu malamai suka ce sallah ake nufi, ku riƙa yin sallah bukratan wa ashiyan, safiya da maraice. Mun fahimta? Su riƙa yin sallah, ya musu ishara, ya musu bayani yadda suka gane. Wasu malamai suka ce rubuta musu yayi a ƙasa suka karanta suka fahimta, amma dai ya musu ishara ga abin da za ku yi, kuma sun fahimci abin da za su yi. Ina fata mun fahimta. To menene bukra da ashiya? Bukratan safiya kenan. To kamar daidai ƙarfe nawa ne za a iya cewa bukratan? Na
Kafin rana ta ɗaga.
Kafin rana ta ɗaga? To kamar ƙarfe nawa kenan?
8:30.
8:30, 9. Kun san Larabawa tun kafin zuwan agogo, kun fahimta ko? Su suna da wato sunaye da suke da shi na lokuta. Suna da sunayen lokuta a PM da AM, kuma sai ya dace da awanni da aka zo aka yi agogo aka yi awanni. Saboda suna da sunayen lokuta na day guda 12, kuma suna da sunaye na dare guda 12. Su da sun kira sunan an san lokacin da ake nufi. Allah sa mun fahimta. Ka duba Fiqhul Lugha wa Asrarul Arabiyya na Abu Mansur Al-Tha'alabi, Abdul Malik bin Muhammad bin Ismail kenan, wanda ya rasu shekara ta 429. Kun ga farko farkon karni na nawa kenan? Na biyar kenan ko? 429. Ya yi rubutu akan yadda Larabawa suke da sunayen lokuta a tsohon zamani. Kaga na safiya guda 12 yakan fara ne daga ashuruk. Mun gane? Daga ashuruk ne sai a zo sai a sami albukura, shine wannan bukuratan ɗin nan kenan. Ana ce mishi ibkar, ana ce mishi bukura ko kuma albukura, shine na biyu. Mun fahimta? Sannan sai ka sami alghadwa. Mun ji wannan? Ka samu alghadwa, sannan za ka zo ka sami adduha. Eh, adduha lokacin walaha kenan. Sannan bayan adduha suna da alhajira, suna da alzahira, suna da arrauha. Sannan sai a zo al'asr, al-qasr, al'asil, al'ashiyi, sai al-ghurub. Guda 12 kenan.
Saka da
Eh, saboda haka da sun faɗi lokacin an san wani lokaci ake nufi. Shi yasa zaka an haɗa bukratan, an da me aka haɗa?
Ashiyan. Can kuma aka ce bil ashiyi Wal ibkar.
والإبكار.
Kun ga an gabatar da lokacin ƙarshen kafin lokacin farko. A nan kuma an gabatar da lokacin farko kafin mene? Kafin lokacin ƙarshe. Wani wuri kaji an ce bil ghuduwi Wal asal.
والآصال.
Kun ga daga al asil sai al ashiyi, al ghuduwi da al asal. Inda kun lura za ku ga sunan farko sai a haɗa shi da mai kama da shi a mene? A ƙarshen yini, da farkon yini da ƙarshensa. Haka Allah yake haɗa su. To 12n nan kenan. Na daren sai in bar muku. Mun gane ko? Na ba ku reference, sai a je a duba fiqhul lugha wa asrarul arabiyya na babban malami Abu Mansur ko wanda aka sani da As-Sa'alabi. To na daren ma haka yake, guda 12. Dare yana farawa daga ashafaq, lokacin sallar isha'i kenan. Idan rana ta faɗi jan shafaƙin nan, to lokacin nan shine na farko a dare. Za ka samu ashafaku, sai ka samu alghasaku. Mun gane ko? Sannan daga alghasaku sai ka samu al'atmatu, lokacin sallar isha'i da aka fi so a yi kenan. Mun gane ko? Idan ka sami al'atamatu, za ka zo ka sami asudufa. In ka samu asudufa, za ka zo ka sami zalfa, za ka sami wasu yana manta su, amma har za ka je wurin asahar, ka je alfijir, ka je asubuh, ka je al-isbah. Mun fahimta ko? Akwai fahma, akwai bahara, haka suke guda 12. Saboda a nan wurin da aka ce bukratan wa ashiyan, wasu yanki ne na lokaci da ake amfani da su tun a wancan lokacin. Sai musu ishara ba ta hanyar magana ba ko? Ƙarƙashin wannan malaman fiqh suna da maganganu a kai. To yanzu mutumin da ya rantse ya ce ba zai yi ma wani magana ba, kun ga idan ya mushi magana zai yi kafara. To sai bai mushi magana ba, amma sai ya aika mishi ɗan sako, ya gaya mai sako. Yanzu ya mai magana? Bai aika mai ɗan sako ba, sai ya rubuta mishi wasiƙa ko ya mai text message ko WhatsApp ko ya tweeting ɗinsa ko ta Instagram ko ta Telegram ko ma ta menene ne, ya dai tura masa sako kuma ya karanta. To yanzu ya mai magana ko bai mai magana ba? Na'am? Ya mai magana? Kenan zai kafara. To idan shi ne ya turo mashi sako kuma ya karanta ba, ko kuma shi ya aiko mashi ɗan sako ya ce wane ya aiko ne, ce to ya ce ma me, kuma ya tsaya ya saurare shi. To yanzu a nan sun yi magana ko ba su yi magana ba? Na'am? To duka ne malamai suna ta maganganu a kai. Allah mu je gaba.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Na'am.
وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Na'am. Allah yake cewa ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa. Yanzu har an haihu, har Yahya ya zama mutum da za a yi masa mene? Da za a yi masa magana. Sai Allah ya kira shi cewa ya Yahya, ya kai annabi Yahya, khudhul kitaba bi quwwa. Ka yi riko da littafi da ƙarfi. Ma'ana riko da ƙarfi, ka bashi kula, ka girmama shi, ka bashi muhimmanci. Al'akhdhu ko dai zama riko hissan wa ma'anan. An baka abu gashi nan, ka riƙe shi da kyau, sannan kuma ka kula da saƙon da yake ciki. An baka takarda ka riƙe, ka riƙe, amma saƙon da takardar take ɗauke da shi baka aiki da shi, to bai cikin kayan riko da littafin da ƙarfi. Ya amsa da ƙarfi ya riƙe, sannan kuma ya aiki da abin da yake cikin littafin, shine ma'anar khudhul kitaba bi quwwa. Kuma haka Allah ya gaya ma Annabi Musa alaihi salam lokacin shi ma da ya bashi falle falle na Taura shi ma yadda ce mishi fakhudh. Allah rama za ka tuna mana aya.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها.
To ala kulli hal gabar ta fito dai ko ka yi riko da ita bi kowa da ƙarfi. To wani littafi ne aka ba Annabi Yahya alaihi salam? Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa littafin da a Taura ɗin nan ne, ba wani littafi ne sabo aka ba shi ba. Kamar yadda ya tabbata, da yawa daga cikin annabawan Banu Isra'il da suka zo bayan Annabi Musa alaihi salam sun yi aiki da littafin sa ne. Shi yasa cikin Suratul Ma'ida Allah ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbar bima stuhfizu min kitabillah.
ونور الذين
Littafi ne wanda da annabawa da maluma da suka biyo bayanta, to da wannan littafin suka yi amfani. Amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, wani littafi ne na musamman aka ba Annabi Yahaya. Amma dai Imamu Shaukani da ya kawo zancen nan sai ce zai iya yiwuwa haka, amma dai ba a san wani littafi ba ne. In littafi ne na musamman, to ba a san wani littafi ba ne. Amma dai daga cikin abubuwan da Annabi Yahaya ya umarci mutanensa da shi shine abubuwa guda biyar. Akwai maganar tauhidi, ya umarce su da sallah da azumi da zakka da kuma ambaton Allah. Abubuwa guda biyar dunkulallu kenan da Annabi Yahaya ya yi ta gwagwarmaya da al'ummarsa kai. Allah ya ce wa atainahu al-hukma sabiyan, mun ba shi hukunci yana ɗan ƙaramin yaro. Mun fahimta ko? Allah ya ce mun ba shi hukunci, ma'ana sanin hukunce-hukunce. Allah ya ba shi ma'arifa tun yana ɗan ƙaramin yaro ya san hukunce-hukunce. Wasu malamai suka ce na ɗan shekara 2, wasu suka ce ɗan shekara 3, wasu suka ce ɗan shekara 7. Amma dai Allah ya ce wa atainahu al-hukma sabiyan, mun ba shi hukunci tun yana ɗan yaro ƙarami. Sannan bayan nan Allah ce wa hananan min ladunna, kuma shi Annabi Yahaya tausayi ne daga gare mu, kuma muka sanya shi ya zama mai tausayi mai jin kai ga al'ummarsa. Wa zakatan, kuma mai tsarkin zuciya. Wa kana taqiyyan, kuma ya kasance mai jin tsoron Allah ne, mai bin umarnin Allah, mai kuma nisantan abin da Allah ya hana. Malamai suka ce Annabi Yahaya bai taɓa saba ma Allah ba, bai taɓa attempting ma ya saba ma Allah ba. La kabiratan wala saghiratan, ko ƙaramin laifi ko babban laifi. Allah ce wa kana taqiyyan, sannan wa barran biwalidayhi, kuma ya kasance mutum ne mai da'a ga iyayensa. Wa lam yakun jabbaran asiyan, bai zamo mai girman kai ba, kuma bai taɓa zamowa mai sabo ba wanda ke saba ma Allah. Wa salamun alaihi, aminci ya tabbata a gare shi, yawma wulida, ranar da aka haife shi, wa yawma yamutu, da kuma ranar da zai koma ma Allah, wa yawma yub'athu hayyan, da kuma ranar da za a tashe shi yana raye. Salam a nan wasu malamai suka ce aminci ake nufi, aman, wato aminci da kwanciyar hankali da rashin samun fargaba da tashin hankali zai tabbata a gare shi a rayuwar shi gaba ɗaya. Amma an keɓance waɗannan lokuta guda uku kamar yadda Sufyan bin Uyayna ya faɗa, da yawa daga cikin malaman tafsiri sun kawo, kamar su Imam al-Baghawi, Imam al-Qurtubi, Ibn Kathir, duka sun kawo cikin tafsirin su cewa an keɓance waɗannan lokuta guda uku saboda shi ne lokaci mafi tashin hankali, mafi firgici ga ɗan adam. Lokacin farko, lokacin haihuwar mutum. A lokacin zai bar inda aka ƙyanƙyashe kwansa, bai taɓa sanin ko'ina ba, bai taɓa sanin komai a waje ba, yana cikin duhu uku. Haka ne ko? Yanzu ya fito cikin duniya, Shine bakon abu na farko da zai fara gani a rayuwarsa. To abu mai firgici na farko kenan. To idan mutum ya samu aminci a wannan lokacin, to an samu tsira. Sai abu na biyu, a ranar da mutum zai mutu, shi ma a ranar zai aran gama da mala'iku da bai taɓa ganin su ba. Shi ma zai yi wata rayuwa wadda kuma ba ita ya yi a baya ba. Kuma shi ma lokaci ne wanda yake buƙatar ɗaukakewa. Sannan lokaci na uku da aka ambata shine ranar tashin alkiyama, a ranar da mutum zai tashi ya ga mutanen farko da mutanen ƙarshe, a ranar da mutum zai tashi ya ga wahalhalu na tashin alkiyama. To shi yasa aka keɓance waɗannan lokuta guda uku, amma bai nuna cewa sauran lokutan da ba waɗannan ba, lokutan da ke tsakanin waɗannan lokutan guda uku, bai nuna cewa baya cikin aminci. A duka rayuwar shi Allah zai amintar da shi, amma an keɓance waɗannan lokuta saboda hatsarinsu da kuma santsinsu a rayuwar ɗan adam. Mun gane ko? Wasu daga cikin malamai suka ce wa salamun alaihi ba ana nufin aman ba ne, ana nufin tahiyya ce, wato gaisuwa zuwa gare shi. Allah ne Ubangiji yake mene? Yake aiko masa da gaisuwa. A kamar Imamu Shaukani shi ya fi rinjayar da wannan zancen ma, yana ganin cewa ai wannan ya fi nuna falalar shi ma, a ce Allah yana mene? Yana aiko masa da gaisuwa. Duka biyun yana iya haɗuwa a ciki. Mun fahimta ko? To wannan shine ƙarshen abin da aka faɗa a wannan sura game da abin da ya shafi Annabi Yahya alaihi salam. Ko kuma ta can cikin suratul Ali Imran an faɗa mana siffarsa ko? Eh, dama zai zama annabi kuma sayyidan ne kuma hasuran ne ko? Kuma yana cikin mutanen ƙwarai. To wannan shine ƙarshe. To Annabi Yahya, kamar yadda muka sani cewa kashe shi aka yi. Kuma idan muka duba annubuwa wal anbiya, wato annabta da annabawa na Aliyu Sabuni, kamar mujalladi ɗaya ne haka. Akwai Kisasul Anbiya na Sheikh An-Najjar, duka sun rubuta. Ibn Kathir shi ma ya kawo. Malaman tarihi da yawa sun kawo abin da ya sa aka kashe Annabi Yahya alaihi salam. Amma dai dunkulallen zancen shine kamar haka: akwai sarkin Falastin a wannan lokacin. Falastin ta da ba ta yanzu ba, ta haɗa garuruwa da yawa. To sarkin ko a zamanin su dama haramun ne mutum ya aure diyar ɗan uwansa. Kun san abin haka ya taho, a soke wannan, a soke wannan, har aka za ka soke su gaba ɗaya. To ko a lokacin su haramun ne mutum ya aure diyar ɗan uwansa, kaninsa ko wansa. To shi kuma sai zama akwai wata yarinya ta ɗan uwansa mai kyau ce, kyakkyawa ce, wani irin abin da ake cewa son kowa, kin wanda ya samu ko wanda ya rasa. To sai zama shi yana so ya aure ta. Da Annabi Yahaya ya ji wannan magana, ya yi tsayin daka, ya ce sam ba zai yiwu ba, Allah ya hana. Ya yi wa'azi, ya ja hankali, ya tsoratar a kai. To abin sai bai musu daɗi ba, shi sarkin da kuma uwan yarinyar tana son harkar san mata da son duniya, ita ma yarinyar kuma ta ga gidan hutu, ita ma tana son auren. Saboda haka sai abin bai yiwu ba. Amma sai uwar yarinyar sai ta shirya makirci, ta ce ta yanzu abin da za a yi, ta sa mata kaya mafi tsada mafi kyau, aka mata kwalliya, aka ce to ki je fada wurin sarki, idan kin je ki mishi rangwada, ki mishi kwarkwasa, ki yi komai da zaki ki ja hankalinsa, sai kin tabbatar da cewa ta bakin gayu kin siya imanin shi. Mun gane ko? To sai kin tabbatar da cewa ya bi, to a lokacin zai miki magana, sai ki faɗa mishi ga buƙatar ki. Ta koyi kamar yadda mahaifiyarta ta tsara mata, ta je ya ce mata to ki yi burin me kike so in miki ne in miki a yau. Ta ce ni ko ba abin da nake so sai dai a kawo mun kan Yahaya a wannan farantin. Ce wannan kawai kike so? Ta ce ya ce an gama. Ya sa dakaru suka kamo Annabi Yahaya, aka mishi yankan rago, aka sa kan shi a faranti, haka nan aka zo aka kawo masa kansa kuma jini na zuba. Nan take wadda ta sa aka yi hakan, nan take Allah ya hallaka ta.
Mun fahimta ko? Saboda aka je aka binne wannan kan nashi. A sakamakon wannan an kashe ɗaruruwan mutane, saboda malamai sun fito sun yi ca, sun gaya masa gaskiya, wannan abun ba daidai ba ne, zalunci ne. Wannan yasa aka dinga kama malamai da manya-manyan mutane ana kashe su. Buktun Nasar lokacin da ya zo Sham a matsayin shi na mai mulki gaba ɗaya, ya zo burbushin kashe Yahaya yana nan a garin, akwai surun ƙura, labarin bai gama mutuwa ba, yake kaza, aka ce ai gashi gashi gashi, shi ma daga nan ya fara nashi. An ce ya kashe mutane sun kai kusan 1000, wani adadi mai yawa, saboda zalunci da kuma giya irin ta mene da giya irin ta mulki. Shi ne kamar yadda muka faɗa a farko, ku fa duba irin addu'an da baban shi yayi a bashi shi ko waje alhu rabbi radiya, kuma Allah da kanshi ya ce wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Saboda an kashe shi amma yanka shi aka yi. To dan an yanka mutum ko an bindige shi ko an doke shi an kashe shi ta hanyar zalunci, bai nuna cewa mutum bai kyakkyawan ƙarshe ba. Menene kyakkyawan ƙarshe? Cikawa da imani. Dukkan mutumin da aka zalunce shi aka kashe shi, an ɗauke masa laifinsa, ya gama yin kyakkyawan ƙarshe. To saboda yadda mu muke fahimtar nasarar rayuwa da ci gaban rayuwa a lissafin Allah, wani lokaci ba haka yadda mu muke kallon shi ba ne. Kana iya ganin matsala amma kuma alkhairi ne a lissafin Allah. To a taƙaice dai wannan shine abin da ya faru da Annabi Yahya alaihi salam. Kuma wannan guguwar ta kashe wanda suka yi inkarin abin da aka yi masa, ita ta tafi da mahaifinsa, shi ma mahaifin shi kashe shi aka yi a sakamakon wannan guguwar. Mun fahimta? To kashe su duka aka yi kuma idan mutanen shi yasa in ka gana magana kan Yahudawa nan, Allah ce wa qatlihimul anbiya, wato akan san ransu za su iya kashe koma wane ne. Kuma muna da Yahudawa ma a wannan zamanin ai. Akwai su. Kaga mutane akan kujerarsu ta siyasa sun yadda a zubar da jinin mutane, sun yadda a kashe duk wanda za a kashe dan dai su su zarce, dan dai a sato akwati. Da yawansu za su fito suna yaudarar mutane, suna magana mai kyau na nuna cewa kaman ba da hannunsu ba, amma da hannunsu. Da hannunsu. Saboda ɗabi'a ce ta Yahudanci akan selfish interest naka kawai ka sa a kashe mutane ko mutanen kirki. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce mai na gaba.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Na'am.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Allah ya ce wadhkur fil kitabi Maryam, ka ambata musu a cikin littafi, wato Alqur'ani kenan, to ka ambata musu kissan na Maryam wadda ake ce ma Albatul ko, wadda mahaifiyarta kamar yadda muka sani ita ce matar Imran. Shi kuma Imran shine baban na Maryamu, wanda mahaifiyarta mace ce mai hidiman masallaci. Haka rayuwarta ta kusan karewa. To da ta ga cewa tana hidiman masallaci, ta fahimci cewa tana da gazawa a matsayinta na mace. Da ta samu juna biyu sai ta yi fata, ta yi burin Allah ya ba ta ɗa namiji. Idan ya ba ta ɗa namijin nan, to za ta miƙa shi ga hidiman masallaci kawai. Kaga shi zai ta mene? Zai ta kwana a masallaci, zai cakuɗayya da mutane, wanda ita tana da iyaka na wasu hidindimu. To wannan yasa ta yi fatan samun ɗiya mace, kuma abin da ya faru ya faru, sai aka bata ɗiya mace, walaysa dhakaru kal untha. Kuma wato wani hani ga Allah, Baiwa ne. Ta so namijin, kuma da namijin aka bata, kuma namijin ba annabi zai zama ba. Tunda shi annabin da aka so ya fito a tsabanta, to annabi ne da ba shi da uba. Idan kwaɗa namiji ta samu ya haihu, kun ga ɗan da zai samu yana da uba, kun ga ba zai taɓa zama mene? Annabi ba. Haka ɗanta tunda da baban shi ba zai zama mene? Ba zai zama annabi ba. Sai Allah ya hana ta namijin a matakin farko, ya ba ta mace, sai ta ga ba dai haka aka so, amma Allah na gode. Kuma sai gashi abin ya zama mata alkhairi fiye ma da ta samu namijin. Saboda haka Allah yake abin shi. Eh, ka gane ko? Kana neman aiki baka samu wancan ba, Allah ya kawo maka wani wanda kake ganin ba mai tsoka ba ne, amma kuma tsokar tana ciki. Kaga dai a hankali hankali dai ka dai rayu, baka rayu cikin bashi ba, baka rayu cikin matsala ba. Wanda kake ta sha'awar nashin kuma shi yana nan hidima da matsalar da ke kan shi ta fi ƙarfin shi. Allah sa mun fahimta. To da abin da ka roki Allah, kai dai ka roki Allah abu mai alkhairi mai albarka, kuma kai iyayen ka kakka zama ci ma zaune kawai kana ta addu'a. Ka tashi ka yi riko da al'asbab, kai ta addu'a. Duk abin da Allah ya baka, to kai murna ka amshe shi hannu biyu. Ko da ka fi zuru ka samu. Mun san ka fi zuru ko? Wai malamin makaranta kenan. Makarantar ma musamman ma ta hukuma, ta hukuma ma musamman ma ta jiha, ta jihar musamman ma malamin firamare, yawwa. To ai an je ƙasa kenan. Wato ka fi zuru. To ko shi da kake renawa, muna yawan faɗa cewa duk liman da Allah ya maka ka girmama ta. Allah bai tsara mutane ba za su zama ɗaya ba. Ba haka Allah ya tsara rayuwa ba. Ba ce dole kowa sai aiki a NNPC ba. Bayan da za a kowa a ce sai ya je FRCN, wannan illa da FIRS. Kowa da inda Allah ya tsara mashi. Abin da ake buƙata shine a rayu cikin mutunci, kuma a koma ma Allah cikin mene? Cikin mutunci. Amma lokacin da wani gwamna daga cikin gwamnoni da aka yi ba da jimawa sosai ba ya zo riƙa koran malaman ko aka rage malaman, malaman da aka rage sun ba su yi kuka ba, yan uwansu ba su yi kuka ba, yan karajin aikin haƙƙin ɗan adam ba su tattawa suna ta magana ba, kuma ba su ji abin ya taɓa su ba. Ashe aiki ne kenan. Ashe da ranar shigo, ashe kafi wanda baya yi kenan. Idan da bai da rana, dan me za a damu? To suna komai da ka gan shi da ranar shi kuma da amfanin shi. In ka wuce wurin ne sai ka ga cewa ka fi ƙarfin shi, amma to kafin ka wuce ka riƙe shi hannu bibbiyu. Eh, Allah ya ƙara ma rayuwar albarka. To saboda haka wannan ita ce Nana Maryamu. To bayan an same ta kuma abin da ya faru ya faru. So da yawa Allah kan alakanta kissar Annabi Zakariya da Nana Maryamu. Ana gama Annabi Zakariya sai a biyo baya da mene? Da Nana Maryamu. Saboda mene? Saboda kusan alaƙa da munasabar yadda suka samu haihuwa. Shi wancan dai ga uwar ga uban, amma kuma duka an ɗeba tsammanin haihuwa. Ita dama ba ta mene? Ba ta haihuwa. Madaran ikon Allah ya samar da ɗan. Haka ita ma kuma ba ma miji, kuma gashi ta samu mene? Ta samu ɗan. Bisa sauta Ali Imran, bayan Allah ya gama maganan Annabi Zakariya, an ce mishi talatata ayyamin illa ramza wadhkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashi wal ibkar.
بالعشي والإبكار.
An gama da shi ko? Sai aka ce mene?
وإذ قالت الملائكة
Wa id qalat al mala'ikatu ya Maryam. Sai kuma kissan na Maryam. Nan ma kun ga ana gama Annabi Zakariya da ɗansa Yahaya, sai aka kawo Nana Maryamu. Suratul Anbiya shi ma ana gama innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una raghaban wa rahaba wa kanu lana.
خاشعين.
An gama Zakariya da Yahaya, sai aka ce mene?
والتي أحصنت.
Wallati ahsanat farjaha. Wace ce kenan? Nana Maryamu. Kai hatta a jerin annabawa da aka ambata guda 18 a cikin suratul An'am, sai da aka kawo Zakariya, aka kawo Yahaya, sai aka kawo ɗanta. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas.
ويحيى وإلياس.
Saboda yadda suke a jere da kuma alaƙarsu da Annabi Yahya da shi Annabi Isa ɗan na Maryamu, ai 'ya'yan mata ne. Annabi Yahya ya girme shi da watanni 3. Mun fahimta ko?
To saboda haka sai Allah ce ka ambata musu labari a cikin littafi na Nana Maryamu, idin tabazat min ahliha, a lokacin da ta nisanci 'yan uwanta waɗanda suke kusa da ita. Annabzu shine at-tarh, shine a wurgar da abu. Fa nabadhuhu wara'a zuhurihim. To a nan wurin ai ibta'adat, ta nisanci 'yan uwanta, makanan ta tafi wani wuri wanda yake sharqiyyan, ta gefen gabas. Mun gane ko? Ko ka ce ta gefen mahuda rana, gabas kenan ko? Sai ta tafi ta wannan ɓangaren. Me yasa ta nisanci mutanenta? Wasu malamai suka ce saboda al'ada da ya zo mata, sai ta nisanci mutanenta don ta samu tsarki. Ta samu tsarki sai ta dawo. Mun fahimta? Kuma kenan masu ganin cewa na Maryamu ba ta yi al'ada ba, don an ce ita ba ta taɓa yin al'ada ba, suka ce inda Allah ke cewa inna Allah astafaki wa tahharaki, cewa ya tsarkake ki daga jinin al'ada. Wallahu a'lam. Ta nisanci mutanenta ko dai dan ta yi tsarki ta dawo, ko kuma dan ta bauta ma Allah, tana buƙatar isolation, ta koma gefe inda babu wanda zai dame ta. Kuma sai ta tafi makanan sharqiyyan, ta tafi wani wuri ta ɓangaren mahuda rana. Idan ka ce sharq, kai mara'un school, to mahuda rana kenan inda take fitowa. Idan kai mara'un fatha, ka ce sharaq, to ranar kenan. Mun fahimta? Sharaq rana, sharq mahuda rana. Saboda suna girmama wannan ɓangaren, saboda haske na fitowa ta wurin. An yi duhu, an gama duhu, to hasken rana ta wurin yake fitowa, to suna buƙatar haske ne suke girmama wannan wurin. Zuwan ta wurin da ta yi shi yasa Kiristoci suka ɗauki mahuda rana ya zama ita ce alƙiblarsu, ita ce alƙiblar Kiristoci, saboda ta wurin aka je abin da ya faru ya faru har aka sami Annabi Isa alaihi salam. Mun gane ko? Fattakhadhat min dunihim hijaban, sai ta riƙe wani shamaki tsakaninta da mutanenta, ta tafi wurin da ba sa ganinta, ita ma ba ta ganin su. Tana cikin wannan halin, fa'arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata ruhinmu. Fatamassala laha, sai ya fito mata a wani yanayi na basharan, mutum sawiyan, mai daidaitacciyar halitta, mutum kyakkyawa. In ka ce basharan sawiya, to handsome kenan. Bai da makusa ko ina. To sai ya bayyana mata wannan yanayi. Jumhur na malaman tafsiri sun tafi akan cewa ruhana a nan ana nufin mala'ika Jibril alaihi salam, saboda kusan inda kaga an kawo maganar wahayi da ruh ruh, za ka ga mala'ika Jibril ake nufi. Nazala bihi ruhu al-amin, haka ne ko? Tanazzal mala'ikatu war ruhu, da yawa za ga ruh ruh ana nufin mala'ika Jibril ne. Duk da yake cewa wasu daga cikin malamai suna ganin cewa ruhana wato ruhin Annabi Isa ne. Mun fahimta? Mun san Allah ya halitta arwah kafin ajsad. Rayukan mutane aka fara halittawa kafin kuma aka zo aka halitta jikunan mutane. Eh, rayuka Allah ya riga ya halitta su gaba ɗaya, sannan kuma aka maida su kowa ya koma tsaban da zai fito. To sai suka ce ruhin Annabi Isa na asalin da aka halitta, to shine ya zo mata, kuma shine ya nemi ya shige ta. Amma dai wannan Isra'iliyat ne, bai tabbata ba, kamar yadda za mu zo mu ji ko muka ji a can baya cikin Surat Ali Imran, kai tsaye Allah ya ce mene? Mala'ika ne ya mata wannan magana. Idh qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki, ko ba ka wani ka kai tsaye mala'ika ne, ba ana nufin ruhin Annabi Isa ne alaihi salam ya zo mata ba. Da ta gan shi a wannan yanayi, qalat, sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari daga gare ka, amma ina neman Ar-Rahman ya bani kariya, ya bani tsari daga gare ka. In kunta taqiyyan, in dai ka kasance Mai jin tsoron Allah. Mun fahimta? In dai kai mai jin tsoron Allah ne, to dan Allah kada ka cutar da ni. Abin da ya fara zuwa mata, to ya zo ne ya cutar da ita, ya zo ne ya nemi ta da alfasha, tunda ba wanda ya san inda take kuma ya biyo ta har wurin, to sai ta nemi wannan tsari. Taqiyyan, wato mai jin tsoron Allah ko? Duk da yake wasu daga cikin malamai sun ce taqiyyan ɗin nan sunan wani mutum ne. Mun gane ko? Wanda ake ce mishi taqiyu. Wasu malamai suka ce mutumin kirki ne, salihin bawa ne. Wato in dai kai mutumin kirkin nan ne, to dan Allah kar ka cutar da ni. Wasu malamai suka ce akwai wani mutum taqiyu, fajirin mutum ne, mai saban Allah ne, fasiki ne. To tana ce mishi ne, dan Allah kar ka cutar da ni, in dai kai ne taqiyun nan mara jin nan ko, to dan Allah kar ka cutar da ni. Ala kulli hal, ta dai nemi tsari daga wannan mutumin. Wannan ke nuna mana ainihin kamewa da cikakken kamala na ita na Maryamu. Wannan yasa wasu daga cikin malamai suke ganin cewa to ita ma annabiya ce kenan, tunda an aiko mata da wane? Da manzo. Fa arsalna ilaiha ruhana. Suka yi ta maganganu akan cewa ita ma annabiya ce, amma dai zance mafi inganci ba annabiya ba ce, dan Allah ya ce wa ma arsalna. Ku ba sa mana ko kuma da Allah ya karanta wa ma arsalna illa rijalan nuhi ilaihim ko yuha ilaihim.
قبلك.
Allah ya gama annabi, ba mu taɓa aiko wani manzo gabanin ka ba face ya zama namiji ne. Kun ga kenan bayan da za na Maryam ta zama annabiya, tunda Allah ce illa rijalan, sai dai sun zama ne mazaje. Da ta faɗa masa wannan maganar, ƙala sai ya ce, ka karanta ko?
نعم.
Inna ma ana rasulu rabbiki, ni fa ɗan saƙon ubangijinki ne, kuma abin da ya kawo ni shine li ahaba laki, dan in yi miki kyauta, ma'ana in yi miki bushara. Akwai masu karantawa da liyahaba laki, kamar Warsh daga Nafi, abin da ke karantawa kenan, liyahaba laki, ba li ahaba laki ba. Mun gane? Allah ya aiko ni ne liyahaba laki, dan ya miki kyauta, ya miki baiwa. A wannan kira'ar kuma li ahaba laki, dan in miki kyauta, tunda shi ne tsari, shi aka aiko ya faɗa, sai ya zama kamar shi ne ya yi. Li ahaba laki ghulaman zakiyan, in yi miki bushara da cewa za ki samu wani yaro zakiyan, wanda yake tsarkakakke, mai jin tsoron Allah, mai albarka. Ce babban magana. Nan ka tsaya?
نعم.
To kara.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Na'am.
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Qalat, sai ta ce, anna yakunu li ghulam, ta yaya zan samu ɗa? Ko dai ya zama ita ma istifhamin da ta yi irin na Annabi Zakariya ne. Eh, saboda ta san Allah, aka ce Allah ne ya aiko, to ta san ko duk abin da Allah ya ce zai yi, mai iko ne a kai. To ba tana tambaya ba ne na mamaki abin zai yi ko ba zai yi ba, a tana tambaya ne ita ma istifhamu istiqbalin wa isti'lamin ne, a ba ta labari yaya abin zai faru, aure ne za ta yi ko shi ma ɗan nata za a halicce shi ne. To shi ne tambayar da take yi. Wasu malamai kuma suka ce a tana tambaya ne na mamaki, to ya ma za a yi ne tunda walam yamsasni basharun, namiji bai taba kusanta na ba. Faɗinta cewa namiji bai taɓa kusanta na ba zai iya ɗaukan kusanta ta hanyar halal ko kusanta ta hanyar haram ko? Sai ta ƙara cewa kuma walam aku baghiyan, sannan kuma ban zamo mai zaman kaina ba, ni ba karuwa ba ce. Baghiyan mai zaman kanta kenan ko?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa maharul baghi, wato kuɗin da ake ba karuwa ai alfasha da ita, albaghi wato karuwa kenan. Ta ce walam aku baghiyan, kuma waɗannan su ne hanyoyi guda biyu kadai da ake samun ɗa, ko ba ka ba ne? Ko dai ta hanyar banza ko ta hanyar kirki, a iyakansu kenan, ba saiwa kasuwa. Hanyoyi biyu ko? Kun ga alaƙar kes ɗinta da kes ɗin Annabi Zakariya. Shi ma matsalar shi guda nawa ne? Shi ma guda biyu. Shi dai ya manyanta, ba sa ran haihuwa a wurin shi, matar shi kuma ba ta haihuwa, kuma an samu ɗan. Ita ma nan matsalar ta guda biyu, hanyoyi biyu da ake bi a samu ɗa duka bata fi ko ɗaya ba. Ita dai ba ta da miji, kuma ita ba mai zaman kanta ba ne. Allah samu fahimta. To saboda haka sai ya ce mata qala kadhalika, eh, a haka din dai yanda baki da mijin kuma ba wanda ya taba kusantar ki, to qala rabbuki, haka ubangijinki ya ce abin zai faru, kuma huwa alayya hayyin, wannan mai sauƙi ne a wurina, in ji Allah kenan. Sannan wali naj'alahu ayatan linnasi, za mu sanya shi ya zama aya, abin lura ga mutane, wa rahmatan minna, kuma ya zama jin kai da tausayi daga gare mu, wa kana amran maqdiyan, kuma wannan al'amarin wani abu ne yankakke zartacce, sai ya faru, kamar ma an yi an gama. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, wannan abun ba za a fasa ba, sannan kuma babu wani abu da zai dame ki na tashin hankali. Allah zai kawo mafita, kamar yadda a cikin suratul Ali Imran ai tattaunawa suka yi sosai ko? Eh, ya gaya mata, har ya gaya mata wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Aka faɗa duk abin da zai faru kafin Allah Ubangiji ya ba ta ɗa. Insha Allah ta'ala, Allah kai mu gobe za mu ji yadda aka yi ta samu juna biyun, kuma cikin ɗan wata nawa ne, da yadda aka yi ta haihu, da abin da ya faru bayan haihuwanta, har dai zuwa lokacin da za mu zo ƙarshen kissar. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.